Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala akan ni'ima ta musulunci, kuma muna gode masa akan rahamarsa, wanda da rahamarsa ne yake sabanta mana mawasimul khairat, wasu lokuta masu daraja masu girma wanda yake ninka lada a cikin wannan lokutan, yake buɗe ƙofofin rahama. A yau muna 27 ga watan Zulqa'da, nan da kwana 2 kenan ko kwana 3 za mu shiga watan Zulhijja. Wayannan kwanaki da za mu shiga, musamman goman farko na wannan wata, kwanaki ne masu daraja, kwanaki ne masu albarka, kwanaki ne da Allah subhanahu wata'ala ya girmama su. Kamar yadda kullum ake maimaitawa, wajibi ne duk musulmi ya dinga girmama abin da Allah ya girmama. Ba ƙaramin laifi ba ne da sakaci Allah ya girmama abu kai kuma baka girmama shi ba. Duk wanda kake zaune a gurinsa, ko da mutum ne dan uwanka, in dai kana ƙarƙashinsa, to in kana so ka ji daɗin zama da shi, to ya ga alamun cewa duk abin da yake ba muhimmanci, kai ma kana ba shi muhimmanci. Ya ga alamun cewa duk abin da ya girmama, kai ma kana girmama. Amma in ya zama kana ƙasan mutum, amma duk wani abu da ya ce yana da muhimmanci, kai kuma baka ba shi muhimmanci. Duk wani abu da ya girmama, kai kuma bai da girma a gurinka, ba ruwanka da shi, to lallai ba za ka samu alkhairin da kake tunanin samu gare sa ba. Wannan mutum kenan dan uwanka. Walillahi al-mathalul a'la. Isa wajibi ne duk sanda Allah ya ce ya girmama wani guri, ko ya girmama wani lokaci, ko ya girmama wani mutum, to wajibi ne kai ma ka girmama wannan gurin ko lokacin ko mutum. Misali, a cikin mutane akwai wanda Allah ya girmama, kuma kowa ya san cewa dole ka girmama su. Allah ya girmama annabawa da manzanni. Isa duk musulmi ba za ka ma zama musulmi ba sai ka ji girman annabawa a ranka. Ya girmama sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba za ka zama musulmi na ƙwarai ba sai ka ji girman su a ranka, saboda Allah ne ya girmama su. To haka abin yake kuma a guraren da Allah ya girmama. Allah ya girmama garin Makka, ya girmama garin Madina. Wajibi ne ka dinga jin girman su a ranka. Yasa saboda girmama Makka aka ce ita Makka ko niyyar sabo ba a so kai, saboda girmama garin. Wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuziquhu min azabin alim. Duk wanda ya je Makka yana tunanin in ya samu da zai saba ma Allah, to wannan niyyar da ya kai Allah ce za mu dandana mai azaba mai radadi. Isa magabata da dama suka ce suna son zama a Makka, amma suna tsoron zama a Makka, saboda shi garin Makka ana so ka girmama shi ta hanyar tunani ma, ka zama kana yin tunani mai kyau. To kamar yadda Allah ya girmama gurare, akwai kuma wasu zamuna, wasu lokuta da Allah ya girmama. Daga cikin lokutan mafi girma shine wannan kwanaki guda 10 da za mu shige su. Lalle nassoshi sun nuna cewa a kwanakin shekara kakaf babu kwanaki mafiya girma kamar wayannan kwanaki guda 10. Manzo Allah ya ce ma min ayyamin a'zamu inda Allah min hadhihi al-ayyam. Babu wasu kwanaki mafi girma a gurin Allah fiye da wannan kwanaki guda 10. Wajibi ne ka san da haka, kuma ka san da sani, kuma kai shiri shiga wayannan kwanaki 10. Kamar yadda ake magana Ramadan da shiga Ramadan, to su ma wannan kwanaki 10 wasu ma sun ce sun fi kwanaki Ramadan girma. Kai tsaye inda aka samu saɓani kawai tsakanin wayannan kwanaki guda 10 da goman ƙarshen Ramadan, wani suka fi girma? Wasu suka ce kai tsaye wayannan sun fi girma, domin manzo Allah ya ce hiya a'zamu inda Allah, su suka fi kowane kwanaki girma. Wasu malamai suka ce a'a, za mu iya cewa abin da ya shafi yini daga fitowar rana zuwa faduwar rana, to lalle wa'annan goma sun fi na Ramadan in mun kalli yini kenan ko. Amma abin da ya shafi dare daga faduwar rana zuwa alfijir, to goman Ramadan sun fi, domin goman Ramadan akwai Lailatul Qadr a cikin su, wa Lailatul Qadr khairun min alf shahr. Ina fata an gane. Sun kawai na kwanaki guda 10 suna da girma, girman kuma ba na wasa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi kuma kafin nan Allah ya rantse da su. Allah ya ce wal fajri wa layalin ashr. Allah ya rantse da alfajir da kuma kwanaki guda 10. Imam Ibn Kathir ya rawaito ta hanyar Ibn Abbas da Ibn Zubair radiyallahu anhuma da babban tabi'i Mujahid, suka ce wayannan kwanaki da aka ce layalun ashr, abin da ake nufi su ne goman farko na watan Zulhijja. Haka faɗin Allah Liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru ismallahi fi ayyamin ma'lumat. Imam Bukhari ya rawaito hadisi mu'allaqan zuwa ga Ibn Abbas cewa ayyamun ma'lumat ɗin nan ana nufin kwanakin 10 na farkon watan Zulhijja. Isa manzo Allah ya gaya masahabbansa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa ma min ayyamin al'amalu salihu fihinna ahabbu ila Allah, babu wani su kwanaki da aikin ƙwarai yake soyuwa zuwa ga Allah sama da wayannan kwanaki guda 10. Duk wani lokacin da zaka yi aiki, babu sanda Allah yake so ka yi aiki kamar wayannan kwanaki guda 10. Sahabbai suka ce walal jihadu fi sabilillah, hadda jihadi, domin taqarrara indahu, abu ne sananne a gurin sahabbai, jihadi shine aiki mafi kololuwa, ba aiki mai da jihadi. Saboda an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ayyul a'mali afdal, wani aiki ne fi kowane aiki lada? Yace imanun billahi wa rasul. Aiki ne mafi kololuwa shine imani, domin shine tushen komai. Aka ce bayan imani fa, ya ce summal jihadu fi sabilillah, sai jihadi fi sabilillah. Wannan akai tsaye kenan. Yasa wasu sahabbai suka ce a nuna mana aikin da ya adilul jihad, a kwatanta mana wani aiki ne yake daidai da jihadi. Yace ba wannan aiki, sai dai in zaka iya lokacin da mai jihadi zai fita jihadi, to yana fita kai kuma ka shiga daki ka ta sallah, kai ta azumi har sai ran da ya dawo. Kila zai wata 2, kila zai wata 3, zai wata 5 ko wata 6. To a wata 6 nan da zai yi, kullun azumi kake, kuma ko da yaushe kake sallah kake, ba bacci babu cin abinci. To kila in kai wannan, to ba mamaki a iya cewa a iya kwatanta ka da mai jihadi. Shi yasa manzon ke cewa babu wanda zai mutu a duniya ya je lahira ya burin dawowa duniya in ba wanda ya mutu wajen jihadi. Shi ne zai burin ina ma a dawo da shi duniya. To amma ka duba duk da girman jihadi a koda yaushe, amma sai aka keɓance wayannan kwanaki guda 10, aka ce yin ibada a ciki ya mafi jihadi. Yace illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi thumma lam yarji min dhalika bi shay. Wanda za a kwatanta sai dai mai jihadin da ya fita da dukiyarsa da kansa, ya je aka kashe shi, aka kwashe dukiyar, bai dawo da komai ba, to shine zai daidai da wanda ya bauta ma Allah a wannan kwanaki guda 10. Kun ga abin babba ne ko? Wata dama ce mai girma, bai kamata mu yi wasa da ita. Lalle ya kamata mu zage damtse wajen moran wayannan kwanaki guda 10. Malamai suka ce saboda wayannan kwanaki 10 su ne kwanakin da ummahatul ibadat, manya-manyan jigogi wajen ibadu suka haɗu a ciki. A wannan kwanaki 10 akwai ibada ta sallah, ana yin sallah a ciki, sannan a ciki ana yin azumi, sannan ana yin aikin haji. Kaga rukunan musulunci guda uku sun mene? Sun haɗu. Ga aikin haji a cikin kwanaki 10 nan za a yi su ran 9 ga wata, sannan kuma 9 da wata da 10 ga wata an gama aikin haji, rukunan manya sun abin nan. Sannan kuma ga azumi da za ka yi, sannan kuma ga salloli da ake, sannan ga saraka musamman ta hanyar yanka ragon layya ko kuma yanka hadaya, ita ma ibada ce mai girma. Sannan kuma ga ambatan Allah, wanda shine jigon duk wata ibada. Duk wata ibada da ka sani an shar'anta ta ne saboda tsayar da ambatan Allah. Da yasa wayannan kwanaki suka zama masu daraja. Saboda wajibi ne yan uwa mu shirya mu ribaci wayannan kwanaki guda 10 tun farkon shigowar su. Duk wani aiki da aka ambata, in dai alkhairi ne ka ta yi. Azumi ya kamata ka yawaita azumi a cikin wayannan kwanaki. In ka gama za ka iya ka fara azumi tun 1 ga wata har 9 ga wata, ka hada da yawan Arfa kenan. Akwai hadisi da ya zo cewa manzo Allah ya yi haka, amma wasu malaman suna ganin hadisi ne mai rauni. To ko da dai hadisi ne mai rauni, raunin hadisin ba zai hana kuma a yi azumin ba. Domin a dunkule an kwaɗaitar cewa duk wani aikin alkhairi a yi shi, ko ba haka ba ne? To azumi kuma yana cikin ayyukan mene? Alkhairi. To ko da kayi azumin ba kayi ba ne da dogaro da hadisi, a kayi ne dogaro da nassi ingantacce da yake cewa babu abin da Allah yake so kaman a bauta mai, a yi aikin alkhairi a wannan watan. Yasa malamai da dama suna kwaɗaitarwa cewa lallai abu ne mai girma a ce ka samu yin azumi guda 9 a wannan kwanaki, ko kuma in baka samu ba ka yi wasu daga ciki, musamman rana ta ƙarshe shi ne ranar 9 ga wata, ranar Arfa kenan, wanda insha Allah huɗuba mai zuwa, Juma'a mai zuwa, huɗuba za ta zama magana akan ranar Arfa da kuma hukunce-hukuncen ranar sallah. To wannan ranar shi ma azumin su manzo Allah ce yana kankare ainihin zunubin shekara 2, shekarar da ta wuce da shekarar da za ta zo. Sannan daga cikin ibadar da ake so mutum ya nace mawa akwai yawan ambatan Allah. Dama ce ayyamul ma'lumat, kwanaki ne sanannu da ake yawan ambatan Allah.
Manzo Allah ce ku yawaita tahlil la ilaha illallah da takbir Allahu akbar. Isa an ruwaito Abdullahi dan Umar da Abu Huraira radiyallahu anhuma, idan kwanakin nan guda 10 sun shigo, to suka shiga kasuwanni suna kabarbari, kuma 'yan kasuwan ma suna yin kabbara a bayansu. Wannan yana cikin sunnonin da Ahlus sunna suka yi wasa da su, har ma suke jin kunyar su, shine daga murya da yin kabbara a wannan kwanaki guda 10. Wannan kwanaki guda 10 ana so ka daga murya kai kabbara. Dama su Ahlus sunna bi suke, ba wai sirran su ba ne. Inda aka ce su yi su ko inda aka ce su bari su bari. To lalle a wannan kwanaki guda 10 an shar'anta ana son daga murya da kabbara. Ibnu Umar da Abu Hurairah kasuwa suke zuwa su dinga kabbara, ba sai ya kai su ba, kawai suna so su hayyaje kasuwa ne a ta kabarbari, su shiga lungu da sako suna kabarbari, ƴan kasuwa ma suna kabarbari. Ba kabbara bace da za a yi asirri a wayannan kwanaki guda 10. Sannan akwai kabbara mutlaka, akwai muqayyada. Kabbara mutlaka ita ce za ta fara daga ranar 1 ga watan Zulhijja, shine kabbarar da ake koda yaushe, ko kana tafiya, ko kana kan mota, ko kana kan mashin, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Duk inda ka samu kanka a cikin wannan kwanaki, to lallai ka nace da kabbara. Hatta mai aikin haji, ana cewa aikin haji da yafi kowane aikin lada, aikin haji lada shine wanda ake yawan ambaton Allah. Manzala ce an tambaye shi wani aikin haji yafi lada, ya ce al-ajj wa thaj. Al-ajj wa thaj, al-ajj shine daga murya da ambaton Allah, wa thaj kuma shine zubar da jini wajen yanka. So wannan shine mutlaqan, ko da yaushe a takabarbari. Sai kuma wanda za a yi muqayyad, wanda yake ya shafi bayan an gama sallah, wannan kuma ana fara shi ne daga ainihin sallar asuba ta ranar Arfa. Sallar asuba ta ranar Arfa ne ke ake farawa a bayan kowace sallah, a gama kuma a sallar la'asar ta rana ainihin ƙarshen rana ta 13, shine akhiru ayyami tashrik. Muna fata Allah subhanahu wataala ya samu dace. Allah ya taimake mu mu zama masu ainihin wayau da amfani da dama idan ta zo mana, mu ainihin samu wannan garaɓasa da Allah subhanahu wataala ya ainihin kawo mana. Wanda suka je aikin haji kuma Allah ya sa su yi aikin haji karɓaɓɓe, ya kuma dawo da su lafiya. Mu kuma Allah ya ba mu ikon ainihin samun rabonmu. Rahama ce ta Allah, kai da baka je aikin haji ba, kai ma ga wata dama da za ka yi iya bakin ƙoƙarinka, ko da baka samu ladar aikin haji ba, amma dai kai ma za ka samu lada mai ɗimbin yawa. Allah samu dace. Akwai Malam Umar Kwadan Mishayi da bai da lafiya, muna roƙon Allah ya bashi lafiya. Allahumma shfi anta shafi la shifa illa shifa'uk shifa'an la yughadiru saqaman. Allahumma shfi anta shafi la shifa illa shifa'uk shifa'an la yughadiru saqaman. Duk marasa lafiya a gidaje da asibitoci Allah ya ba su lafiya. Akwai sakataren wannan masallaci, shi ma ya daɗe a kwance, muna fata Allah ya ba shi lafiya. Akwai wasu maƙotan masallaci da ba su lafiya, su ma Allah ya ba su lafiya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.